Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sana Ahmad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau zan koya muku yadda za ku cire "Unfortunately YouTube has stopped" a cikin wayarku. Misali, wannan da kuke kallon ta Huawei ce, gashi misali kamar da kuke kallo. Kun ganta ko? Wannan da ce Huawei, mafi yawanci su suke fama da irin matsalar, ko kuma wannan irin su, ko kuma London use da sauransu. To wani idan aka ce misali ka kunna wayarka haka zaka aiki da ita, mutane da yawa wannan matsalar unfortunately tana bata musu rai. To in Allah da cikin channel namu zan koya muku yadda za ku cire wannan matsala da yadda Allah subhanahu ta'ala. Misali kana aka shiga kunna wayarka kamar haka ɗin nan, kana so zaka yi aiki da ita, to sai ta rubuta maka wannan unfortunate ɗin. To wani hanyoyi zaka bi ka cire ta, shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyo insha Allah. Da Allah yana so idan kai bako ne a cikin channel ɗin baka taba ta ba, sai dan Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawa sannan ta yadda za ta da abin da dora ya sami isa zuwa gare ka. In kana cikin channel ɗin, da Allah in ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka buga cire "Unfortunate YouTube has stopped" a cikin wayarka? Misali, kamar da kuke kallo, wannan waya ta ce haka na kunna ta zan yi aiki ita, kuma sai ta rubuta min "Unfortunately YouTube has stopped." Hanyoyin da aka buga cire wannan abu shine zaka danna wannan OK din kamar da kuke kallo. Bacin ka danna shi, za ta baka wannan abun ne, sai ka ja misali haka, kaga ta maka inda ka sa password ɗinka. Kamar ta rubuta maka haka ɗin nan, kuna kallo ko? Sai ka taba shi OK haka, sai ka dinga janyo sama haka, ka janyo sama haka, saman wayar haka misali. Bacin ka janyo wayar, kuna kallo ga wani gudu aka rubuta settings, kuna kallo ko? Gashi nan kuna kallon sa. Wannan gudu aka sa ta settings, kuna kallon sa ko? Sai ka taba shi kamar haka. Bayan setting ya buɗe maka, wannan tana cewa da kai "Unfortunately YouTube has stopped." To ka taba shi wannan OK din, ka taba wannan OK din, za ta dinga wuce. Misali ka taba haka, sai ka dinga sakowa ƙasa haka a hankali, ka dinga sakowa a hankali. Ga wani gudu aka ce manage application, kuna kallon sa a saitin hannun nan gurin, gashi daidai nan gurin an ce manage application, sai ka taba shi kamar haka. Kana taba OK din, kana taba shi, kuna gani, kun ga ta buɗe ko? To nan daga sama gashi an ce manage application, nan gashi an ce downloaded, kun gan shi ko? To sai ka dinga jansa gefen hagu haka misali. In ka taba OK din, sai ka dinga jansa haka gefen hagu misali, kamar da kuke kallo zan taba, kun ga na ja shi haka ko? Sai ka sake taba, ka sake jansa haka, ka sake taba OK din, ka sake jansa haka, ka sake taba, ka ja shi haka. Ga wani gurin da aka ce disabled, kuna kallo ko? Disabled. To kun ga gashi nan sunan YouTube din ya zo a gurin. Sai ka sake taba OK kamar haka. Kana taba, sai ka taba wannan YouTube din kamar haka. To sai ka sake danna OK din. Kana dannawa sai ka ja sama. A misali kamar da kuke kallo na sa OK. Wannan gurin da aka ce enable, kuna kallon sa enable din haka. Wannan enable din shi zaka taba kamar haka. To kun gani yanzu ga yan ta rubuta. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka cire "Unfortunately YouTube has stopped" daga cikin wayarka. Mutane da yawa idan wannan matsala ta faru a wayar su, ina ganin sai dai su haƙura, ko kuma su je su a masa flashing dukkan loading kansu wanda suka yi lodi haka a cikin wayar, sai su haƙura da shi. To yanzu ga nan dai a gaban ku, yanzu ga mun cire "Unfortunately YouTube has stopped." Yanzu gashi nan komai na gashi nan ina nan, babu wani abu da na rasa, ga hotunan na kan wayar da sauransu. Da Allah idan wannan bidiyo ya maka daɗi, idan Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. In kuma wannan farkon ka wannan channel maka taɓa ta ba sai yau, da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sama tunda ce da wannan ɗora ya sami sallah gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkai. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkai.